Shi wannan ilimi na addini misali, kamar daga yaushe ake fara neman shi?
To, ilimi na addini akwai matakai guda huɗu na koyansa. Na farko dai mutum ma ya san darajarsa da kuma a wane babi yake cikin babin al'ahkam taklifiyya. Ana sanin darajar ilimi in aka gaya maka abubuwa guda shida kacal wanda Alƙur'ani ya kawo, su kaɗai sun isa su zaburar da mutum ya karatu. Na farko, Allah ta'ala ya kira kansa al'alimu al'allamu. Kenan ilimi daraja ne, tunda Allah ya siffanta kansa da ilimi kuma ya kira kansa mai ilimi. Kaga wannan ya isa daraja ga ilimi cewa Allah ta'ala ya kira kansa al'alimu, ya kira kansa allam, allamul ghuyub, mai zurfin sani, ahata bi kulli shay'in ilma, rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma. Allah ya siffanta kansa da ilimi. Sannan na biyu, farkon abin da Allah ya fara halitta yana da alaka da ilimi, shine alqalam. Awwalu ma khalaqa Allah qalam wa awwala ma khalaqa Allah alqalam, wanda akwai kauli biyu daga magabata dangane ga me farkon halitta. Wasu tafi akan al'arshi ne, wasu tafi akan alƙalami ne. To kuma wanda kaka ɗauka dai, kaga alƙalami yana da daraja domin an sa shi cikin farkon halitta ko farko farkon abin da Allah ta'ala ya halitta. Awwalu ma khalaqa Allah qalam qala uktub, ya ce kai rubutu. Sannan abu na uku da zai nuna maka darajar ilimi, bayan Allah siffanta kansa da ilimi, sannan ya fara halitta alƙalami wanda aka yi rubutu da shi, kuma ya rantse da alƙalami, nun wal qalami wa ma yasturun, kuma ya rantse da takarda, wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Kaga Allah ya rantse da alolin wato karatu, shine alƙalami da kuma takardar da ake rubutawa a ciki. To sannan abu na uku, ko kuma Allah siffanta kansa da ilimi, ya fara halitta alƙalami, to sai ya zama da ya halicci Annabi Adam, wanda shine farkon halitta a cikin mutane kuma baban mutanen ma gaba ɗaya, abinda Allah fifita shi da shi akan mala'iku shine ilimi. Kaga wannan ya isa daraja cewa Annabi Adam ya fifici mala'iku da ilimi. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Kaga da ilimi Annabi Adam ya fifici wato mala'iku. Kaga wannan ya isa daraja ga ilimi. Sannan abu na huɗu shine ilimi, da aka tashi saukar da Alkur'ani, an saukar da aya 6,136, amma ayoyin farko da suka fara sauka akan ilimi ne. Ba a ce a fara aƙida ko tauhidi ko sallah ko azumi ko zakka ko haji ba ko haɗin kai ba, sai aka ce a fara da ilimi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. So kaga sai aka fara da wato saukar da ilimi. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam, zaka ga komai Allah ya ta bashi, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Amma sai ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Abinda kake bukatan kai ta roƙon ai ta ƙara maka babu iyaka shine ilimi, ai ta ƙara maka ilimi, ai ta ƙara maka ilimi, ai ta baka ilimi, ai ta baka darajar ilimi. Sannan kuma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta fadlul alimi alal abid ka fadli ala adna. Wannan hadisi tashbihi ne aka tashbihi, kuma yana buƙatar rukunai guda huɗu: akwai al-mushabba, akwai al-mushabbahu bihi, akwai adatu shabahi, akwai wajhu shabahi. Bacin wannan tashbihi, Annabi sai yake cewa fadlul alim alal abid, ba kawai gama gari ba, a wanda ya shagala da bauta amma bai da ilimi, da wanda ya shiga da ilimi komai yana dora shi akan ilimi. To bambancin su, bambancin wancan mai ilimin da yake yin komai sai ya yi shi akan ilimi, da kuma wancan da bauta yake ta yi baya tsayawa ya bincike a ilimi kafin ya yi, sai ce ka fadli ala adna, kamar ni ne da kuma na ƙasa da kaga kamar na ƙarshen daraja da na ƙarshen rashin daraja. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fadli, kamar fifiko na, to ai a halitta Allah gaba ɗaya ba mai daraja kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga halitta Allah shine koli koli a daraja. Sai ce kuma wa adnaku, ba ma ku ba, na can ƙasan ku. To kamar kaga bambancin ba za ka iya gano tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma na ƙasan mu ba, na ƙasan sahabbai ba. To ya nuna maka bambancin ba zai suranta a ƙwaƙwalwa ba. Ka fadli ala adnakum, ba afdalukum, a ala adnakum, ba ala afdalikum. Ko da afdaluna ne, wanda yafi kowa daraja ce al'umma Annabi, ba za a haɗa shi da Annabi ba. To balle kuma ya ce bambancin da ke tsakanin wato mai ilimi da wanda ba shi da shi kamar bambancin wannan. Sannan ya ce Komai na halittar Allah, hatta hitanu fil bahr, hatta namlatu fi hujratiha, yastaghfiruna li muallimin nas alkhair. Komai da kashina na halittun Allah fa, hatta tururuwa da ka gani a cikin ramin ta nan, addu'a take wa malami. Hatta kifi da ka gani a cikin ruwa, addu'a yake wa malami. Sannan Allah bai karɓi shaidar kowa ba, sai karɓi shaidar kansa da shaidar mala'iku da shaidar masu ilimi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi, sai ce qa'iman bil qist la ilaha illa. Wato shaida mafi girman shaida shine tauhidi. Wa zai ba da shaida akan tauhidi? Allah. Suwa za su ba da shaida akan tauhidi bayan Allah? Mala'iku. Suwa za su ba da shaida akan tauhidi bayan mala'iku? Sai ya ce wa ulul ilmi, masu ilimi suka san Allah, su za su iya karantar da mutane wato wane ne Allah. To kaga abin da ake na farko shine, matakin farko shine a nuna mutum ma ya san darajar ilimin, cewa in ka shiga ilimi ba kai asarar lokacinka ba, ba kai asarar kuɗinka ba, ba kai asarar damarka ba. In rayuwarka gaba ɗaya ka ƙare ta a neman ilimi, to yana cikin abin da za ka yi alfahari, ba kai asarar rayuwarka ba don ta ƙare wajen neman ilimi. To kaga abu na farko da za a sanar da mutum kenan a cikin waɗannan abubuwa guda uku na ilimi. Sannan na biyu, a karantar da shi yaya ake neman ilimi. Don kana son ka shiga neman ilimi, ka shiga da ka, baka shiga da shawarar masana ba, to sai ka je ka yi ta ka cinye lokacinka mai yawa kuma ka samo abu ɗan kaɗan, ko kuma ka je ka yi ta yin abin da ba shi ya kamata ka fara yi ba. Tunda ilimin muka akwai zumunta tsakaninsu. Wannan ilimin yana da alaƙa da wancan, wancan yana da alaƙa da wancan. In ka iya wancan zai haska maka wancan, in ka iya wancan zai nuna maka yadda za ka yi wancan, in ka iya wancan zai nuna maka fuskar da za ka yi wancan. To idan ba malami ne ko wani littafi da aka tsara hanyoyin dabarun neman ilimi da abin da ya kamata a fara yi da shi ba, to mutum zai je ya ta rayuwa, ya ɓata lokaci mai yawa yana neman ilimi, amma kuma abin da zai samu a ilimin bai taka kara ya karya ba. To kaga abu na farko shine mutum ya nemi malami murshid wanda zai nuna masa ina son na yi karatu, da me ya kamata in fara. A nan ne malami zai koya masa cewa to ga matakan da ya kamata a ulumul ala da ulumul gaya, wato ilimin mukan da wasa'il ne da kuma waɗanda suke gayat ne. Dama da an ce ilimi ma'rifatul masail wa dala'il, ilimi gaba ɗaya sanin mas'ala ne da kuma hujjarta. Al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wata qalid yastawiyani. Ibn Qayyim a cikin Nuniya ya ce ilimi shine sanin shari'a kuma kana da hujja. Allah ɗaya ne mai hujjarka, akwai mala'iku mai hujjarka, akwai aljanu mai hujjarka, akwai wuta mai hujjarka, akwai aljanu, akwai tashin alkiyama mai hujja. Komai kana tafiya kana haɗa shi da dalilinsa da hujjarsa, to shine ilimi. Kaga ashe kenan yana buƙatar a wannan mataki na biyu mutum ya san da me zai fara. Sannan na uku, ladubba da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya sifanci da su. Ladubban nan kala biyu ne, ladubban neman ilimi da kuma ladubban shi akan kansa yadda ya kamata rayuwarsa ta kasance na ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi ba a so ya dinga yawan kwalliya. Ba a so ya sa buri a ransa, yana son ya samu kuɗi ko ya mota ko ya gida. Ya tsarkake niyyarsa ya fuskanci Allah. Ilimin nan yana yi ne don ya ceci kansa a gaban Allah ranar kiyama. Ya kyautata niyyarsa a matakin farko. Sannan ya kyautata kuma yanayin da jikinsa ba zai nauyi ba. Ba zai zo yana cin abinci, yana zaman hira, yana da majalisa, yana zaman gulma. A'a, ya zama rayuwarsa ta ilimi kawai ya sa ta a cikin ilimin ne. Ba ruwansa da ina za shi, ba ruwansa da me zai samu, kawai ya dulmiya ya nutse cikin hanyar neman ilimi. Sannan hatta abokan karatu da irin nuskan littafin da ya kamata mutum ya siya. A kowane fanni akwai nuska da ya kamata ka siya. In za ka karanta kaza wani littafi, in za ka karanta kaza wani littafi. A nahawu, nahawu ilimi ne mai faɗi, amma da littattafai daban-daban, to da wanne ya kamata in fara? Sarf ilimi ne mai faɗi, yana da littattafai daban-daban, to wanne littafi ya fi dacewa da wanda zai fara? Haka nan ka ɗauki balaga, fanni ce mai yawa, amma wane littafi ne ya fi dacewa mai farawa ya fara a balaga? Hakan ɗauki adab, littattafai ne da yawa, wanda littafin ya kamata ya fara da shi a cikin adab? Sannan kuma fanni ne ɗalibi ya fi sha'awa, kowanne aka fi buƙata. A cikin fannin tafsiri ne da dangoginsa, ko ulumul qur'ani da dangoginsa, ko ulumul hadisi ne da dangoginsa, ko ulumul fiqh ne da dangoginsa.
Ku ya al'umma maza da mata, manya da kankana.
Kowanne da ka gani yana da dangogi, yana da wasa'il,
Ku taho ya al'umma maza.
Wannan shiri naku na Manuniya, Allah ya nuno mana alheri kuma Allah ya Samu ba alheri, abu ne da ya dace a ce.
Karkara ku zo fa.
Manuniya.